Arewa ku tashi mu koma gona don farfesan waƙa na noma, noman gero. Amma da na zo rediyon nan na ganin yadda aka yi tsare-tsaren abin ya burge ni, kuma na tabbatar da manoma da sauran al'umma kowa yana da madogara don makoma ce gurin alfaharinsu na nan gurin.
Taurarin Himma.
Sunana Suleiman Ahmad Tijjani, wanda aka fi sani da Farfesan Waƙa.
To, za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihinka.
To, haifaffen garin Faki wanda ya rayu a nan ya kuma yi makaranta a gurare daban-daban kama daga Kano, Fulatan da kuma ita kanta Fakin. Na kuma zauna a Kano, na zauna a Kaduna, yanzu ina zauna a garin Kano.
Masha Allah, ya aka aka tsinci kai a harkar waƙa? Shin gada kai ko kuma ta fara ne kawai?
To, gaskiya kamar da yawan abokan sana'ar mu na mawaƙan zamani, waƙa ba gado ba ce a gidanmu. Amma dai na tashi daga cikin abin da na iya tunawa shine ababen da suka shafi ƙirƙire-ƙirƙire kama daga waƙa da wallafe-wallafe na rubuce-rubuce na ƙirƙira. To kawai zinai ina tare da su a ƙwaƙwalwata. Daga nan kuma Allah ya taimaka aka yi karatuttuka, aka ɗan dudduba fannin sai ya zama an samu haske a kai.
Kamar a wace shekara ka fara yin waƙa?
To, fara rubuta waƙa zai kai kamar 2003 ko da huɗu. Wannan shine lokacin fara rubuta waƙa, amma rera ta in zo studio a yi ta haka a jita, wannan kuma ya kai 2010.
Masha Allah. Za ka iya tuna waƙar da ka rubuta?
Eh, waƙar da na rubuta akwai wata waƙa ta makaranta wacce muka yi ta a 2010 da ni da Hamza Ibrahim da Murja Baba. Mu dawo sana'ar ka'in da na'in, to wannan kuma ya faru a 2011.
Ita kuma wace waƙa ce ka rera a 2011?
2011 kuma waƙoƙina na farko-farko su ne irin su Rayuwa da Zaƙi da Ɗaci, Ban Bar wa Kai ga Bori Ya Hau Ba, waƙoƙi ne na wannan lokaci.
Masha Allah.
Na'am.
So a waƙoƙi kana yin waƙoƙin siyasa, biki, suna da sauransu haka?
Eh, duka ina yi. Na fi karkata a waƙar ƙasa, waƙar harshe, waƙar adabi da waƙoƙi da suka shafi faɗakarwa.
Masha Allah. Kana yin ƙasida?
Ba na yin ƙasida.
Kana sha'awar ka yi?
A'a, ba na sha'awa. Duk ƙasidar da zan rubuta to ƙila dai na iya rubuta in ba wani ko kuma in yi ɗaya biyu don saboda sha'awa, amma ba na sha saboda kowa da fanninsa. Har ma ni na sha yin ƙalubale wannan taci barkatai da ake wa ɓangaren bege, wato da yawan mutane ya faru ne daga ƙwarin gwiwa da aka samu daga masu saurare da wasu kuma masu aikin jarida. Amma abin da muke mantawa, wato wani ɓangare ne da baya taɓuwa, baya motsuwa, ba a son wasa a gurinsa. Ya kamata abin da kake da ilimi shi za ka faɗa, abin da ka sani shi za ka faɗa. Misalin da nake son fito muke da shi, da yawan mutanen da ake zaunar da su a ce musu ka taɓa yin waƙar bege, ya ce bai taɓa ba, amma yana nan zai ko yana tsoron za a tambaye a rediyo ko talabijin don kar ya ce bai taɓa yi ba ya kawo saboda masu saurari kar su kalubalance shi. Amma wani ko sira bai sani ba.
Akwai waƙar ka da ta yi nuni a kan koma noma. Shin me ya ja hankalin ka kai wannan waƙa?
To, ni ɗan gidan manomi ne, na gaji noma ne kuma halittata ina son shi. In kika cire sana'ar wannan abin da ya shafi wallafe-wallafe, waƙa ko abin da ya shafi fim, to sana'ata ta gaba da na fi alfahari da ita ita ce noma. Za ki ji a cikin wata waƙar ma na kan cewa in na gama na kan koma Faki na ɗan taɓa noma.
To ka ɗan rera mana wannan waƙa.
Arewa ku tashi mu koma gona don farfesan waƙa na noma, noman gero. Akwai tafiya da ake cewa mu koma gona.
Wane kira za ka yi wa matasan da suke sha'awar shiga harkar waƙa musamman a wannan lokacin?
To, wato kiran guda biyu ne. Abu biyu ne ya fi faruwa gaskiya. Ko dai a halittar ka dama akwai waƙa, Allah ya hore ma ita, don haka baka buƙatar kowa ya koya ma, sai dai ka koyi sauran dabaru na rayuwa wanda cikin kowace irin abu, kowace irin sana'a da ta shafi baiwa, to za ka koyi dabarun rayuwa ka sa ilimi don abin ya inganta. Amma ba a koya waƙa. Don haka mutanen da ba su da baiwarta kar ma su fara.
Wato wasu ababe in ka gansu da yadda ake yin su zai baka haushi, saboda kai ka san kamar mutum bai shirya wa abin ba. Abin da already ba a cikin sa kake ba, to kar ka je ka tsunduma ka azabtar da kanka, ka azabtar da wani. Dan wannan ne ya kawo mu yau da yawa daraja ta yanayin harkar waƙar da mawaƙan ta yi ƙasa da dama a wasu fannoni da dama.
A matsayinka na manomi kuma mawaƙi, sai ka samu labarin an buɗe gidan rediyo da ya danganci noma da kiwo zalla.
Na'am. Na'am.
So mai wani irin daɗi ka ji a ranka?
Wallahi daɗi mai yawa. Ai daɗin ma bai zama complete ba ko kuma to the equilibrium point ɗinsa sai lokacin da na zo na ga gidan. Matuƙa yadda aka tsara gidan da gine-ginen, ma'ana structure ɗin, da kuma yanayin tsarin aiki da tafiyar da duk abubuwan da aka tsara ya yi tsananin burge ni. Saboda kullum a arewa daga cikin matsalar da muke samu, za mu faɗa ba takarda mu ce za a yi, amma in ka zo sai ka ga abin da wasa ake. Amma da na zo rediyon nan na ga yanayin yadda aka yi tsare-tsaren, abin ya burge ni, kuma na tabbatar da manoma da sauran al'umma kowa yana da madogara don makoma ce gurin alfaharinsu na nan gurin.
Na'am, wani fata za ka yi wannan gidan rediyo?
Yana da kyakkyawan fatan alkhairi, kuma ina da shawara cewa duk wuya duk tsanani kar a gajiya. Daga cikin abin da yake ruguza kowace irin manufa ta ɗan adam shine rashin jurewa. Persistency, kai determine ka gane kaza nake son in cimma, to kar ka tsaya, duk yadda za a kai a komo ka jira wannan abin zai kai inda kake buƙata insha.